الشيطان الرجيم. كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون. اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون. لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون. وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون. ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata da Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, Domin ɗora tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba a cikin kowane dare a cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadan, da shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba. Wanda yau shi ne yini na 15 ga wannan wata mai albarka, wata na Ramadan. Hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 25 ga wata na uku miladiyar Isa ɗan Maryam 2024.
Sallallahu alaihi
Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya wanda jagoranci. A duk tafsiri na maraice mun shiga surar Tauba. Mun tsaya a daidai aya ta 15. Yanzu nan za mu tashi aya ta 16. Allah ya ce am hasibtum an tutraku.
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون.
Allah ya ce am hasibtum, ko tsammani kuke, zato kuke, an tutraku a bar ku haka nan, walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, to Allah bai bayyana ma al'umma wanda suke masu jihadi ba daga cikin masu ƙoƙari a cikin hanyar Allah daga cikin walam yattakhidhu, waɗanda ba su riƙa ba, min dunillahi, kuma bayan Allah, wala rasuli, haka ba su riƙa ba kuma bayan manzon Allah, wala mu'minina, wanda ba su riƙi wasu koma bayan mu'minai, walijatan, masoya, abokan shawara, abokan sirri, wanda suke ƙauna. Allah ya kuke zato a bar tun Allah bai gano waɗanda su imani su na gaskiya ne, ba su riƙi wasu kuma bayan Allah, ba su riƙi wani kuma bayan annabi, ba su fifita wasu ba akan mummunai, suna son Allah da manzon Allah da mummunai. Allah ta kuke zamani a barku to Allah bai bayyana da ga waɗanda su Allah ne kawai aka gare su, suna ƙaunar Allah da manzon Allah da mummunai wasu imani. Wannan aya wasu malama sun ce ana bayani akan munafiƙai, mana ko munafiƙai kuke zato a barku cikin musulmi ko ta. To Allah bai bayyana ma al'umma ga mummunan kirki ba, to Allah bai bayyana ma al'umma ga masu Allah so da gaskiya ba, ba so na baki ba irin naku. Wasu kuma aya ne da mummune ne. Ala ayyati halin, da duk wanda ne ka aza ita wannan aya, dama Allah bai alƙawari ya bar al'umma ba su ta cin karansu ba ba. Dole sai Allah ya rarrabe, sai Allah ya mayyaze, sai Allah ya rarrabe, sai mutane sun gano ga na kirki ga na banza. Haka ne a dai duniya ba ta yawan Allah ya bar banu kawai ta tahiya cikin duhu, nukusniya tahiyar dare ta tahiya, sai Allah ya bayyana. Allah ya ce wallahu khabirun bima ta'malun. Allah mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Na'am.
ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
Allah ya ce ma kana lil mushrikina, bai kasancewa ga wanda suke mushrikai, an ya'muru masajidallahi, Su ce za su raya masallacin na Allah, za su raya masallacin na Allah, shahidina ala anfusihim bil kufr, kuma alhali kasancewa su suna masu shaidawa ga kansu cewa su kafirai, su kansu sun san kafirai ne, zuciyarsu ta tabbatar da cewa su kafirai ne, suna akan wannan hali kuma a cewa za su raye masallacin na Allah ba ya kasancewa. Allah ya ce a ulaika habitat a'maluhum, wannan mushrikai aikin su ya lalace. Biyar za su cewa suna raya masallaci ta yi suke, wanda Allah baya son aiki ne ya zai raya masallaci? Wanda yake akan kayanci ya zai raya masallaci? Irin suna Allah ya ce ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Shiga masallacin, kusantar masallacin ma ba za su kusance shi ba, face suna cire tsoro. To ya za a zantar rayuwa? Wannan na Allah yana magana da su mushrikan da ba su imani ba, su hujja su ai suna raya masallaci. Kamar da ya kaddibi tafsirin Imam Bagawi, hatta abin nan Abbas tun gaba ne musulunci kama sunan da an kai, to su ne suna ɗan aibanta shi, ko daga kuna cikin masu yanke zumunta suna ce ma Abbas ga kuna bauta wani da ba Allah, ga kuna kaza kuna kaza. Sai na Ali suna ta buɗa mai wuta tun da ɗan uwansu ne, ɗan gidansu ne. Wanda shi hadisi in ka diba Abdullahi ɗan Abbas shi na rawaito hadisi, ya ce sai na Ali ya zaga magunguna akan Abbas. Sai Abbas yana cewa ku ba ku faɗin ayyukanmu na alkhairi sai da kuma ayyukanmu. Sai Allah nan abin nan sai na Ali ya ce mai wani yana ayyuka da kuke na ƙwarai ba da tana akwai su. Sai ce to ba gani mu ke sha da alhazaiwa, mu ke wa ɗaki riga, mu ke tsaftace wa ɗaki. Ai ko da an riga mun hijira, ko da an riga mun yi musulunta, ai mu muna da aiki kirki. Yana kamar suna kwantar ga aikin gana su da imanin masu imani. Sai Allah ya koya ya ce ai muddin dai mutum yana mushriki to zuwa ne bakin ɗakin Ka'aba aikin banza ne, aikin banza ne. Saboda wanda yake kahiri Allah ba ya sa aiki, Allah ba ya sa aiki. Ko ya aiki tun nan na duniya Allah ke bin shi, ba wanda Allah ke karɓa masu tsoron Allah. Kaga wannan tun gaba ne musulmi. Sai Allah na karantar da su ashe duk abin su yi aikin banza ne. Ba abin da ɗan adam zai aikata wa ya samu matsayi ga Allah sai ya zai yana musulmi ya aikata aikin wani. Amma kafiri Allah ba su yi. Mushriki Allah ba su yi. Allah ka kare mu daga aikin shirka. Haka ma Allah ka kare mu daga aikin kafirci. Shi ne Allah ya ce ulaika habitat a'maluhum, wannan ayyukan su sun lalace. Wa fi an-nar hum khalidun, kuma su a cikin wuta masu dawwama ne. Na'am.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر، من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Allah ce inna ma ya'muru masajid Allah, sani kawai wanda suke raya masallacin da Allah man amana billahi shine wanda ya imani da Allah, musulmin kirki wanda ya tabbatar da Allah shine abin bauta, yadda ya faɗi ga baki zuciyar shi ma ta kanka ta tabbatar da haka. Wal yawmil akhir, Kuma wanda ya imani da irin ƙarshe, ya san da alƙiyama za ta tsayu, Allah zai yi hisabi ga bayu, akwai wuta akwai aljanna, duk abin da ake karanta da su lahira alƙiyama sun yi imani da wannan. Wa aqama sala, wanda suke masu tsayar da sallah, wa ata zakka, wanda yake ba da zakar dukiyarsa, kuma walam yakhsha illa Allah, ba shi jin tsoron kowa, ba sa jin tsoron kowa, ba su jin tsoron kowa illa Allah, in ba da Allah. To wannan su ne mu'mini masu imani wanda sun cika wannan sifofi. Duk abin da suke yi dan Allah ne, ba su tsoron kowa in banda Allah, tsoro wanda kawai Allah kawai, tsoro ya irin wanda Allah kawai yake mashi. Mun fahimta ko? Saboda tsoro ya su gida biyu, ko tsoro na ɗabi'a. Shi tsoro na ɗabi'a Allah baya zargin mutum da shi. Tsoro na ɗabi'a, a ce wani kaka bi hanyar ta akwai ɗan wuce, wani kaka bi hanyar ta akwai barai, akwai masu kashe mutane, akwai kaza. Dan ka tsare rayuwarka sai ka kewaya. Ko wani kaka bi hanyar ta akwai mugun kare, ko akwai kaza mai cutarwa wannan dan ka ji tsoro, wannan tsoro na shari'a ta yarda ba a zargin ka. Mun fahimta ko? Wani kaka kama hanyar nan da dare saboda ana samun yan ta'adda, suka yi tsoro kan kwatin ɗan jihar da sare, duk wannan shari'a ba ta zargin ka. Saboda wannan tsoro ne na ɗabi'a, tsoro ne na ɗabi'a baya karya ma tauhidin. Amma wani ba dai ka shiga wani suwana ba, ai kamar sun talauta, sai ka ji tsoron suna iya talauta ka, to ka zama mushriki. Ba a jin tsoron wani ba Allah ba, wanda ya mishi talauta. Ba dai ka shiga wani suwana ba, ai kamar sun amsa matsayin nan, sai ka ji tsoro haka nan ba, to shi kenan babu tauhidi, ka kada tauhidi. Ba dai ka shiga wani suwana ba, ai ka ƙara samun aihuwa, sai ka ji tsoro ka sakankanci. Duk abin da Allah kawai ke yi ne, sai aka tsoratar da kai da wani, sai ka ji tsoro, to shirka ka kada tauhidi. Ba wanda ya maka komai sai Allah. Wallahi yusibana illa ma kataba Allah. Ba abin da ke zuwa samu sai abin da Allah ya rubuta mu, sai abin da Allah ya kaddara ya same mu. Wala da yana mutum da ya maka barazana, wallahi tun da kashe gona ta gama, to wallahi sai mun huɗu kake. Mun gane huɗu wanda baya azkar, ba huɗu irin wanda mun ka tarar ba. Ya ka ce huɗu wanda bai dama laya. Ga Hausa sun ce wani huɗu ne wai bai dama laya. Ina kai ina laya, ga gumman banza. Ba su can. Akwai wani da ke gyara wasu layu ko? To mu gare mu kowace laya duk laya ɗaya ga laya, ba ruwanmu da laya. Kowane iri ne. Kowace irin laya mu ne gare mu babu ruwanmu ne. Wallahi. Ko da ko kayi wasu shehinan maluma sun gyara da mu gare mu ba su gyaruwa. Laya ɗaya laya mu dai gare mu ka fahimta. Saboda ana laɓewa da wanda suke gani mai dama dama ta sa aikata ɓanna. Rabu da dakunan banza sun riƙe Allah, riƙe Allah. Dan duk wanda zai gyara maka laya ka tambaye shi annabi ya ce Qur'ani ya dama. Annabi ya ce masahabai ne su yi, sai da suka kame kame. Sahabi wani ya yi kaza, sahabi wani ya yi kaza. To tambayi shi ma cikin khulafa ar-rashidin akwai wanda suka yi haka. Wanda annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa ar-rashidin. Akwai wanda suka dama laya. To duk wanda an ka ce ya yi amfani da laya ko wani irin sahabi ne, tun da babu cikin wanda mutum huɗu, mu gare mu aikin banza ne. Da a kaddara cikin mutum hudun da an samu babu wanda ya dama, to ai ijma'i an samu sahabi 20 30 sun tsaye da kai ɗaya ce wannan tun da ta Qur'ani, tun da ayar Qur'ani ce babu komai, to sai mu yarda. Ba a samu ijma'i ba. Shi yasa ka rabu da laya, ka rabu da goma. To hulu wanda baya azkar Baya azkar kin sare, baya na maraice, baya na dare, in zai kwana kawai shi ga hinan. Da ya fito ya gashi ya kwanta shi ke. Iya tashi kuma ya tashi da nishi da miƙa kawai babu azkar, to shi ne huru. Da an shigo shi an same shi. Allah da an shi an same. Amma kan kiyaye azkar babu wanda ya ji maka. Su kwantar suna jiwa sai sun ji banza. Jiwa da ya ta koma kansu. Wallahi mu riƙe azkar. Mu riƙe azkar. Annabi ya karanta da mu azkar. Annabi kai ne azkar ne yayi. Ya koya wa sahabbai azkar. Ba da malayu ba. Ko la Qur'ani bai ce su dawa ba. Da haka ne kai Qur'ani ka karanta shi saboda ka gare ka. Riƙe azkar kai sai Allah ya tsare ka. Duk masu gyara malami ba su canza kansu. Shi ne Allah ya ce wa lam yakhsha illa Allah, wanda ba su jin tsoron kowa in ban da sun san duk abin da ke zuwa samu su sai abin da Allah ya kaddara musu. Wani bai isa ba ya aika musu abin da Allah bai kaddara babu shi. To Allah ya ce ba'asa tabbas, ba wai ya yi ba, ba'asa tabbas ulaika wannan mutane wanda Allah ya siffanta mai siffofin su, sun yi imani da Allah da yinin ƙarshe, suna tsayar da sallah, suna ba da zakka, ba su jin tsoron kowa sai Allah. Allah ya ce ka gan sun ga ulaika an yakunu min al-mu'minin, tabbas za su kasance cikin shirye. Domin Allah ta wajen ce asami Allah wajibu, in gani Allah ya ce asa tabbas haka ne. Yace dan saboda Allah ya ce asa ayyaba askara buka, to sai ka ce ya yi tabbas asa ayyaba abin nan, asa ayyaba askara buka maqamu mahmuda, tabbas Ubangijinka zai tayar da kai matsayi abin yabo, ba wai shakka ba ne, ba wai ya yi ba ne, tabbas ne annabi alkiyama Allah zai tayar da kai matsayi abin yabo. Na'am.
أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر، كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ya ci gaba yana karantar da mu Qurayshawan da suke da fahimta cewa tunda sun taso suna shaƙa alhazai, suna yi wa ɗakin Ka'aba riga, suna raya shi, suna tsaftace shi, suna kuma irin aikin nasu na jahiliya, aikin hajji nasu na jahiliya, in suna ganin in sun masu raya masallaci ne. Ya Allah ci gaba yana karanta da a'a a ja'altum siqayat al-hajji, yanzu za ku sanya shayar da alhazai da kuke yi, wa imaratul masjidil haram, da raya masallaci mai al'umma da kuke yi, kuna raya kuna sanya wannan tufafi, kuna tsaftace shi. Yanzu za ku sanya wannan aiki kamar amana billahi, kamar da ya imani da Allah. Shi ya yi imani da Allah, yana bauta ga Allah ala basira, akan basira yake bauta ga Allah, akan ilimi. Allah ya za ku sanya wannan kamar da ya imani da Allah wa yawmil akhir, kuma ya imani da yinin ƙarshe, wa jahada fi sabilillah, kuma ya jihadi cikin hanyar Allah. Yanzu za ku sanya wannan da yana irin aikin ku ga Allah ai ne. Allah ya ce la yastawi inda Allah, wallahi ba dai ba ne, ba su zama daidai. La yastawuna inda Allah, ba za su zan daidai ba har abada a wurin Allah, ba dai ba ne. Allah ya ce wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah bai shirya mutane suke azzalumi. Duk wanda suke azzalumi Allah bai shirya su. Allah ya kare. Na'am.
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا. إن الله عنده أجر عظيم.
Allah ya ce allazina amanu, lalle bayan da sun kai imani ga Allah, wa hajaru sun kai hijira, wa jahadu sun kai jihadi fi sabilillah cikin hanyar Allah, bi amwalihim da dukiyoyinsu, wa anfusihim da rayukansu, yadda sun ka sanya dukiyoyinsu haka sun sanya rayukansu, yadda ba su damu ba da dukiyoyinsu suna ta karewa cikin hanyar Allah, haka ba su damu ba da rayukansu ko za su kare da cikin hanyar Allah ne. Allah ya ce irin wannan a'azamu darajatan inda Allah, su ne masu darajoji a wurin Allah, su ne wanda za su samu darajoji a wurin Allah. Ba da ganin an kawo na fi'ili na an ce a'azamu darajatan, ka ce kenan akwai wanda ba su kai daraja ba, ka ce ko ka kake da suna samun daraja. Ko da an kawo ne ismu tafdil ba wai shi ke nuna bancin su akwai wasu masu daraja. Kafiri bai da daraja wa Allah. Wanda kamar Allah ya kai kama su ya darajar ta su ne ka samu matsayin su. Amma ba tare da cewa tunda an ce a azamu darajar ka ce akwai wanda ke da wasu ne su ba. In dai kafiri ne bai da daraja ko ne. Allah ya ce wa malaika humul faizun, wanda su ne masu samun babbar rabo kamar Allah. Allah ya sa mu da Allah ya ce yubashshiruhum rabbuhum, ubangijinsu yana musu bushara bi rahmatin minhu, da samun wata irin rahma daga gunshi, wa ridwani, da kuma samun yarda daga gunshi shi Allah, wa jannati, da kuma samun aljanna daga wurin Allah, lahum fiha, wanda suna da a cikin aljanna na'imun, ni'ima wanda take muqimun da goma ba da karewa.
آمين.
Allah ya ce kuma idan sun shiga khalidina fiha abada, za su dawwama a cikin aljanna, ba za su yi tuba abada. To kun ga wannan kalma ita ce ta fi soyuwa ga aljanna, ta yadda kuma irin wannan kalma ta fi bakan ta fi zama baƙin ciki da damuwa ga ‘yan wuta. ‘Yan wuta ba wai cewa su shiga wuta ba ya fi zama damuwa gare su, kuma a ce musu khalidina fiha abada. To wannan cewa khalidina fiha abada shine babban tashin hankali. Sun san kenan an ƙare abadan abada. Ta yadda su ma ya aljanna an ce musu ya ce shiga aljanna ba shi ba ne kai makula ga jin daɗi, kama a ce khalidina fiha abada, za ku dawo cikin abada, abadan abada, ba za ku zuba abada. Allah ya sa a cikin haka.
آمين.
Allah ya ce inna Allah indahu ajrun azim. Allah a wurin shi ne lada mai girma, tunda an sa ka aljanna da kai. Wallahi duk burin da Allah kai ƙarshe. Wallahi duk burin da Allah kai ƙarshe. Ba ƙarin buri ga yawa. Ƙarin annabi ya ce wala yamla'u jawfu ibn adam illa turab. Ba abin da ke cika bakin ɗan adam, ba abin da ke cika zuciyar ɗan adam in ban da ƙasa. Da ya mutu shi ke nan buri ya ƙare. Eh, kura da ce wani adam ya mutu, ta ce buri ya kai, kai buri ya kai. Ɗan adam buri ya kai. Wallahi. Na'am.
إن الله عنده أجر عظيم.
Mun karanta.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
To abin mamaki, lokacin da ake kan yin hijira ana tafiya Madina. So da yawa mutum sai ya zo ya faɗa ga iyaye ne, ya faɗa ga ‘yan uwa ne, ya faɗa ga matansa, ya faɗa ga iyalai da dangi ne, to mu ai mana umarni mu yi hijira, da haka za mu sai Madina. Kai tsaye ku su yi mamaki uwaye da dangi da mata. Nan za ka je kamar mu kawai ya kama hanya ya fi son Allah da annabi Allah ne da su, ne da su. Kowa wani bashi. To ana samun masu kare zuciya da ya ce da tahiya mata da ɗaya su ne sun ta kuka, yan za ka je ka bar mu kaza kaza kaza, sai ya kace ya shi kwanci. Ba shi ya yi bar su sai kare zuciya ya kama shi. Kun san mutane daban-daban ne, wani kare zuciya gare shi, wani da kake ganuwa in zai balaguro bai yawa ban kwana baka labari da kan zaɓe shi. Allah wanda ya ban kwana bai tafiya, wanda ya ban kwana bai tafiya, da ya fara ya kuka, shi da kai ba zai fara kuka. Zai tsaya wani gida ga shi na kuka, ina kuka. Wannan wani zai ya shi kace shi komo, ko ya fito da gida. To haka zama sun da tayi da sun tafi za su yi ta ‘yan matansu da dangi sun tafi suna kuka su ce zaman da su. Sai Allah saukar da wannan ayoyi. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma wa masu imani, la tattakhidhu aba'akum, kar ku riƙi iyayenku, wa ikhwanakum da ƴan uwanku, kar ku riƙe su auliya a masoya, in istahabbu al-kufra ala al-iman, har idan sun ka fifita kafirci akan imani. Idan ka ga mahaifinka ya fifita kafirci ko wanka ko ƙananka ko ɗan uwa, da ka sun fifita son kafirci fiye da imani, to kar ka riƙe su masoya. Haƙƙin su ne na zaman duniya ga wasu haƙƙin su, amma kar ka riƙe su masoya, saboda in ka ce sai abin da suke so za ka bi, to kuma ba za ka bi addinin Allah. Shi addini ya rabe da yau ya ce ba kai ba ne, to ga ku ce sai ka kaunace su, kaga ko za su aka kana kan turbus soyayya kada su ko sai da rinjaya ka bi su. Shi ne Allah ce har idan sun ka bibita son kayan da akan imani, kar ku riƙe su masoya. Wa man yatawallahu minkum, Duk wanda ya shi'inci lamarin su daga cikin ku, ma'ana ya fi son su fiye da Allah da manzon Allah, kai Allah ce fa ulaika hum zalimun. Wannan su ne azzalimai, su ne azzalimai wanda suka fifita son iyayensu da ƴan uwansu, tare da cewa iyayen nasu kafirai ne, sai suka fifita son su fiye da Allah da manzon Allah. Allah ce suka sun za azzalimai. Sai Allah ci gaba ce kul ka karantar da su, in kana aba'ukum, in iyayenku sun kasance, wa abana'ukum da ɗiyanku, wa ikhwanukum da yannanku ko ƙannanku, wa azwajukum da matanku, wa ashiratukum da danginku, wa amwalun iqtaraftumuha da dukiyoyin da kuka nema kuka samu, wa tijaratun da kasuwancin da takshawna kasada kuna jin tsoron sarwace wasu, wa masakinu da gidajen da kun kai wanda tarzauna suna burga ku kuna son zama cikin su, duka in sun kasance a habba ilaikum su ne mafi soyuwa a wurin ku, min Allah ne da son Allah, wa rasulihi ne da son manzon Allah, wa jihadin fi sabilihi ne da jihadi a cikin hanya tai. To fa tarafa su kujira nan da Allah ce fa tarafa su kujira wa nan ku abin da ba. Mun gane wannan ko? Kujira. A yanzu ko wannan dai duniya ce misali ka aikata wata katobara, aka zo ba ku makasa da kwamsai aka ce ka zo, sai ka tura sako ni wannan ba ka ga sun kuma ga ita da mata da wani da wa da wani, sai su ma sako ba ka ce ba ka towa ba, to ka jira. Ka ga yadda za a zo ba mu sallama. Dama an ce ba ko ba mu sallama mun nuna ko sallama ba su a ce shekara banza. Masu yin da namiji mace ko haka masu yin da namiji mace da su suke ba sai ga banza hau mota ki hau mota mun gani. To nan duniya ma an ce ma ka jira ana zuwa ba da Allah. Allah ce fa talaba su je su jira hatta ya iya Allah bi amri, sai Allah zuwa al'amari. Allah ya ce wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Allah ya shirya da mutane sun fasiki. Kun ga wannan abubuwa duk su ne masu duka hankulan mutane duniya. To kuma Allah ya ce in mun yi son su fiye da jihadi a cikin hanyar Allah to mu jira. Mu jira mu ga yadda al'amarin ya kasance. Shi yasa wallahi musulmin kirki lalle ya fifita son Allah da son annabi Allah da hidima wa addini ne da hidima wa kanshi, ne da hidima ga iyayensa, ne da hidima da wani abu na rayuwar duniya. Ya zan kai abin da kake ba ƙarfi, kake ba lokacin, kake ba himma, shine hidima ga addini. Da ya hidima ga addini babu tabewa wasara. In Allah ya karɓi rayuwar cikin hidima ga addini kaya ce. Kuma ita hidima ga addini ba a son sanyin jiki, ba a son kasala, ba a son jan jiki. In so aka zai ta da himma da ƙarfin tsiya da ƙarfin niyya. Shi ne annaba sai ba annaba gari ba Annabi Musa za ta wurin Allah. Mutum 70 kenan da ya jawo za ta wurin Allah. Za mu ga cikin surar Taha. Kai Annabi Musa kafin su riba shi na gaba ya musu barka. Har Allah ya ce wa ma alayka an qawmika ya Musa. Ya Musa la naka kar ga ya Musa da zakuwa. Sai ya ce wa Allah kun wala ala asali suna baya. To ga alaƙar ga wannan da kai ya ce wa ajaltu ilayka rabbil tarwa. Na yi gaugawa ne zuwa gare ka dan ka yarda da ni ya Ubangiji. Wallahi cikin komai tana da gane al'umma cikin aikin alkhairi to za ka ƙara samun yarda Ubangiji. Kar ka yasa cikin komai a gaba da ka baya kullum dai ga kanan dai rabu ka zan ka salalle wannan aikin banza ne. Mutanen kirki annaba da manzannin Allah gaba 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 wanda suke gaba gaba. Wallahi kar ka kasance cikin hanyar Allah ka zo kana kasala. Dan ka kana kasala cikin hanyar Allah za mu gani siffar munafiqai ce wanda kuma Allah baya so ya zabar da su. Walakin kariha Allahu bi'athahum, Allah ne ya iya zabar da su. Fasabbatahum sai ya zamar da su. Wa qila qawlu ma alqa'idin. Yace ku zauna tun da zama da aka rubuta. Ashe cikin komai wallahi ba zama da himma cikin komai kana wani baya. Da idan kaga ana barin ka baya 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 to shi ne da zuwa shi sai ka. Idan mun ko cikin dai awaki da mun ta ƙarshe ita kura ke cewa kullum ka zan gaba gaba. Allah sa mu dace. To shi ana ce in dai kun yi son waɗanda abubuwa ne da jihadi ne da hanyar Allah ko to basira.
Har ku ga al'amarin Allah ne da wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Allah bai shirya da mutane suke fasiki. Allah ka kare mu. Na'am.
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين.
To ga shi Allah ko da karanta da abin da ya faru ini na Hunayn. Shi Hunayn wani wadi ne wanda yake tsakanin Makka da Madina. Wani bagire ne, wani wuri ne. Kuma shi wannan yaƙi na Hunayn sanadiyyar yin shi wasu ƙabilu ne guda biyu, Hawazin da kuma Banu Saqif. Wani shaidan ya sanya musu cewa tunda kun ga Muhammad ya tsara ke da larabu wani uwa ne, to wannan zai yiwa. Don haka kaki ya ce ya huskanto ta ɓangaren mu mu huskance shi, mu shirya mu huskance shi. Annabi ya labari, sai Allah ya sanar da shi cikin halin da yake. Annabi ya shirya rundunar yaƙi adadin su 12,000, masha Allah. Kuma shekara ta 8, 13 ga wata na Shawwal aka shirya wannan yaƙi. To abin mamaki, mummune da suka zo sun ga adadin wanda za su yaƙi da su, sai sun gani ka da shi wasu da yawa. Ba wasu ce wani ɗan kar da kare na yi suke mai bishiya. Ɗan hakin da kare na ko sai da suke mai bishiya. Saboda suna ganin su 12,000, waɗanda maƙiyansu su 4,000 ne. Sai yawan sai burga su, domin Allah ya jarabe su. Dama duka abin da yake faruwa domin ya zan jarabawa ne ga wanda za su zuwa baya. Kar ka yi alfahari da abin da Allah ba ka. Wallahi Allah ba ka ilimi, kar ka yi alfahari. In ga mutane na zuwa wurin da suna neman ilimi, suna ɗaukar ilimi, kar ka yi musu muni, kar ka yi musu jiji da kai, sai yadda ka tsara su. Wallahi ba dubara ka bace, Allah ne. In ga kana da kuɗi, mutane na zuwa wurin da suna ƙwalugo, ka zo kana wajen zuwa ne ka zo kana da walaƙanta su. Wallahi iya wa Allah ce. Dare guda sai Allah ya fitar da abin, sai ka komo kai ne mai roƙo. Ko kana gani ana yi da wani kai ba kai wani an manta da kai. To shi yasa ba a so mutum kai wasa da damar da Allah ba. Dan Allah na iya juyo da damar ka koma ga wani. Kuma duk yadda kuke nan, kar ku yi alfahari da abin da duk gare ku. Da inda kai alfahari sai Allah ya barka. Da mutum ya sa alfahari wa kanshi, to shi kenan sai Allah ba shi. To ya san magana in kana da labari. Wallahi. To haka ga wannan sahabbai, domin Allah ya jarabe su, sai sun kai alfahari da yawansu. To wani al'amari sai ya kasance. Da sun kai alfahari da yawansu sai Allah ba su da yawansu su gani. In yawan nan amfani. Ai shi ga Allah ba yawa ba ne. Ba yawa ba ne ke kawo cin nasara. Saboda ya ce kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atin kasiratan bi idnillah. So da yawa, da yawa ake samu runduna mai yawa, amma rundunar da take kaɗan suka rinjaye da izinin Allah. Ba yawa ba ne. Takawa ne da jarumta da tsayawa tsaye daka zuwa ga aikin da za ka yi, sai Allah ya kama maka. Amma da ka alfahari da yawan ka da wani abin da ke gare sai Allah ya barka. To shine gashi an zo wannan dagar, filin dagar. To sai Allah na tunatar da su Jarabawa da suka samu har sun ka wace daga filin daga, to sai Allah na karantar da su irin yadda ya karantar da su yaƙi na Uhud ma da yaƙi na Uhud ma da Allah, sai da Allah ya ce ya gasanta musu alƙawarin su na za su samu cin nasara. Cin nasara farko gare su yake, amma da sun karɓar umarnin annabi sai kuma Allah juyar da cin nasarar nan kan wasu su. To shi yanzu Allah ke karantar da su, laqad nasarakum Allahu fi mawaqin kathiratin. Tabbas ku sani Allah ya taimake ku wurare da yawa da kuke zuwa kuna yayi, babu inda Allah bai taimake ku. Allah ya ce wa yawma Hunayn, haka ma kine na Hunayn, irin na Hunayn Allah ya ba ku cin nasara, ya taimake ku. Allah ya ce iz a'jabatkum kathratukum, lokacin da yawan ku ya burga kuna ganin kuna da yawa, ku 12,000, adadin maƙiyan ku su 4,000, sai kuna ganin yawan ku ya burga ku. Allah ya ce falam tughni ankum shay'an, yawan ku bai wadatar da ku da komai ba. Allah ya ce wa baqat alaykum al-ard, dan kasan ma ya ta muku kunci, saboda suna shiga hili suna alfahari da wasu, ya suka fara ganin ruwan kibau, ana kai musu ruwan kibau, suna su fara gida su zuwa wanda da sama na ko da ina ko da kasa ko da zuwa sun rumi ba da sun suka juya. Allah ya ce bima rahabat, duk da yawan ƙasa amma baqat alaikum, ta yi kunci gare ku, ta zan kaɗan ne gare ku, har kuna neman mafita. Thumma wallaytum mudbirin, kun ka juya a guje, wallahi juya su, juya su. Wani bawan Allah ya tambayi Bara bin Azib, ya ce wa Bara'u, kana cikin waɗanda sun kai gudu sun ka bar annabi ranar Hunain? Kai to da aka tambaye Bara'u wannan, ba wai ya karantar da shi mutane sun kai gudu ya ta muhimmanci ba, sai ya karantar da shi jarumtar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce kai, wallahi ba kamata maka, ina mai shaidan ma cewa annabi kan wallahi bai gudu ba. Ya ce la qad ra'aytuhu ala bagratihi al-bayda'a, ya ce da ido na wallahi na ga annabi bisa alfahari dai wanda ake kira al-bayda'a, wa Abu Sufyan akhidh bil jami'a, Abu Sufyan yana riƙe da lizamin ta, wa yaqulu ha annabi na tunanin ta dole wai ta kai wurin daga, mutane huɗu su wace, annabi na daga ta kai wurin daga, kowa ya wace, amma annabi na daga dole ya kai wurin daga. Walamma gashiyahu al-mushrikuna, lokacin da annabi ya kai wurin daga, mushrikai suka kewaye shi gaba ɗaya. Nazala, sai annabi ya sauka ga jarumi, annabi ya sauka. Fa ta'ala yaqulu, annabi na ce musu ana nabiyyu la kadhiba, wallahi ni annabi ga babu ƙarya, ana ibnu Abdul Muttalib, ni ne dan Abdul Muttalib. Summa akhadha faqabada minna, summa akhadha qabdatan min turabi, sai annabi ya danko danka ta ƙasa, farama biha, ya jefar da wannan ƙasa fi wujuhil mushriki akan wasu mushrikai. Wa qala, lokacin da annabi ya jefa, ya ce shahatu wujuhu, ƙasa shi da idanun su gaba ɗaya. Ya ce ko da aka fafarru, wallahi fi yawa sun rufe sai gudu, ba ma baqiya ahadun, ba wani ɗaya wanda ya rabuwa, duk sun ke, duk sun ke. Sahabbai da suka nuna cewa mutane da sun tsere da sun komo. Allahu akbar. Kataba Allahu al-aghlibanna ana wa rusuli. Shi da a ce a zo filin daga kowa ya tsere, shi annabi zai tsere. Zai yi shi yasa Allah ce la tukallafu illa nafsak. In kowa zai dai ba a dora wa kowa ba da sai kai. Sai dai ka tsaya duk abin da ake yi. Da shi yasa wasu ka ganin ja da cewa nan gare annabi ya ɗibi ƙasar da ya watsa, da Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. To shi ne ɗibo ƙasar da yi. To shi ne Allah ya ce summa anzala Allahu sakinatahu. Yana tun wanda sun juya a waje. Yanzu abin da sahabban da sun kawo wannan, sai Allah kuma ya sanya natsuwa a cikin su. To abin mamaki shi wannan yaƙi, yadda za ka gano cewa lalle sahabbai sun juya, amma wallahi kun san sanadiyar juya wasu.
Ba a taɓa samun kusan yaƙin da hatta wanda ba musulmi ba sun ka hallaro a cikin yaƙin kamar wannan yaƙi. Kar ku manta su wannan ƙabiloli cewa na sun kai annabi tun da ya ƙara da larabu zai yi zai biyo gare su. To nake da su da aka kai an kai musu hari ba larabu ba ne. Shi yasa akwai larabun da da yawa ba su musulunta ba. Shugabanni ne na wasu ƙabiloli amma har su zo sun saka wannan yaƙi. Kun san wai saboda ni sun sa annabi baiwa gare shi. In dai an ka samu ganima to annabi yana da ta gaban Allah. Annabi yana lura da ina mabukata ya wasu. Shi yasa da yawa ƙabiloli da yawa wallahi wasu wasu musulunta. To shi yasa wasu malama tarihi sun da sanadiyyar ma juya wasu habbai waɗannan ne wanda baƙin yaƙi ba su taɓa shigowa yaƙi ba. Da yawa su da su ga abin da ya kawo su dan dai a samu ganima na a ba su. To su wanda ganin wanke wasu na tsayawa. A dole su duba kuma haka ba. To kuma al'ada yanzu al'ada mun sani da al'ada yanzu Allah kana tsaye sai ka ga mutum guda musu. An ka dibe su ka ga kuma ne sauka kabila aka yi ma kawai musu da Allah nan kuma Allah ya tambaya. Wallahi kuma ruwa kai sai dai san da shi kamar wata nan. To shi yasa juya wasu ta dole ce, ta dole ce. Kuma abin da ke baka mamaki an samu ganima da kusan ba a samu irin ta. Wallahi wannan yaƙi ne aka samu annabi sai ya ɗauki raƙumi ɗaya ɗaya har raƙumi 100 a ba mutum guda. Kuma da ba musulmi ba, al-mu'allafatu qulubuhum wanda ake rarrashin zuciyarsu su zama musulmi. Da yawa su sun yi mutum shidda ko bakwai wanda annabi ya ɗaukar raƙumi 100 100 yana masu. Saboda an samu ganima da ba a samu irin ta. Raƙuma dubaye ne, awaki dubaye ne, bayan dubaye ne an samu. Wannan yaƙi. Da shi ne Allah ya summa anzala Allahu sakinatahu, sai Allah ya tabbatar da natsuwarsa, ya sauka da natsuwarsa ala rasuli akan manzon shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa ala almu'minin, haka ma akan mu'minai, wa anzala junudan lam tarawha, Allah ya saukar da rundunar da lam tarawha babban ta ba sahabbai. Allah ya ce wa azaba alladhina kafaru, Allah ya ce mun ka azabtar da wanda suke kafirai. Allah ya ce wa zalika jazaa'ul kafirin, wannan shine sakamakon suke kafirai. Ayar ƙarshe.
ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم.
ثم يتوب الله, sai Allah ya karɓi tuban min ba da zalika bayan wannan yaki ko bayan wannan al'amarin da ya faru. Sai Allah ya karɓi tuba min ba da zalika bayan haka alamai sha ko wanda ya so ya gafarta mu. To shi yasa da yawan su sai Allah ya fahimtar da sun gafarta addinin musulunci. Wanda sun ka zo da wata manufa ta kwaɗayi ta sanadiyar sai Allah ya fahimtar da sun ka karɓi addinin musulunci. Shi yasa Allah ya ce so da yawa za ga wasu niyoyin su farko da nan niyoyi, amma idan ta sai ka san niyyar Allah, Allah ya juyo da ita daga lalan niyyar ta niyyar ƙwarai. Wanda da shigowa cikin tahiyar addini kwaɗai ne da shiga da shi. An ce ya zalunce kuɗi suka ba su wani kuɗin gari. Sai ya shiga aji ne ƙarfi da yaji. Shi dole ya shiga aji kuma ɓangaren kes. Ya ɓangaren kes ya rage. Ana na ana haka ta yi wani ya zai shiga ta ƙwarai. Shi ke ne ya zama sunna. Kenan ta ko ina kashe ma kuma ya tabbata. To da yawa annabi ya ce wasu niyoyin su ba na ƙwarai ba ne, amma sai Allah ya tabbatar da niyoyin su na ƙwarai. Ka gani. Wasu manufar su manufar abin da manufar su ƙwarai ce, amma sai Allah ya juya da manufa. Ka ga shi wannan da sun fito yaƙi da manufa ɗan an samu ne a ba su. Amma Allah ya ce kuma sai Allah ya karɓi tuba wanda ya so bayan wannan. Da yawa sun ka tuba sun karɓi addinin musulunci. Allah ya ce wallahu ghafurur rahim. Allah bai gafara ne mai shi, Allah ya gafarta mana da mu. Insha Allah nan za mu dakata sai kuma gobe sai mu dora akan aya ta 28. Abin da muka ta dai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana ya cikin zuciyoyin bayansa. Ya Allah bayan ka muke Allah ka san bukatun mu na alkhairi, Allah ka biya mu bukatun mu na alkhairi. Duk musulmi da a cikin halin kakalika Allah ka mu ɗauki, Allah ka mu ɗauki, Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayen mu, ka gafarta mu iyayen iyayen mu. Duk musulmi sun gargaye mu Allah sa su huta, mu da mun kai sau Allah ya kyauta mu gomin mu. Ya Allah bayan ka masu wurare da bakunan mu Allah ka san su san bukatun su.
Allah mu da su Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Ya Allah, wannan ibadun da muke, Allah ka karɓa mu, Allah ka karɓa mu, Allah ka yarda da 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 mu. Ya Allah, ba mu da wasu lafiya gida ko asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da ke da lafiya, Allah ka sa wannan lafiya ta kasance jari na uba gare ka. Allah ka gafarta mu bayan sun ka cikin musulmi. Allah ka gafarta musu ya Allah, Allah ka gafarta musu. Mu da mun kai sarwa, Allah ya kyauta makomin, Allah ya kyauta makomin. Duk masu rufa ga wannan kasa da shari da bala'i, in ba shi ba ne Allah shirya da su, in ba shi ba Allah kuma ka haɗa shirin sai da su ya Allah. Allah ya wa musulmi da ake azabtar da su Palestine da sauran ƙasashe na duniya, Allah ka musu bai, Allah ka musu bai, Allah ka musu bai. Allah ka sai arziki, ka bunƙasa arziki su wannan ƙasar tamu ya Allah. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko'ina ya Allah. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.